Ai shi annabin ka bi shi, Qur'ani ka bi. Saboda Qur'ani ne yace abu manzon Allah, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi annabi ya bi Allah. To shi hadisi magana annabi ce, magana annabin ko bayanin Qur'ani ne. Shikenan, kaga wanda ya bi hadisi ya bi annabi. In kuma ka bi wani hadisin da ba annabi na, to ba na annabi ka bi ba. Da haka Allah shi yace a bi annabi, da bai yace wa in tudi'uhu hata, in kun bi shi kun shirya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In ka ce ai ana nufa abu Allah, sai ce a Allah ya hada bin sa da bin annabin ayoyi da dama. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi annabi. Aka mata ya ce a wadatu da bin Allah, sai ce ku bi Allah, ku bi annabi, saboda annabi ne zai bayyana muku abin da Allah yake bayani. Ba ka ba larabci, Qur'ani larabci ne. Wata kalma a larabci ita kadai tana ɗaukan ma'ana ɗaruruwa, ita kadai. To wacce ake nufi? Dole sai da bayani. Shubha za ta zo, wasu bayanan ne za na annabi za su fitar da wannan shubha. Wani abin zai zo a dunkule. Yanzu da aka ce abin nan, hatta ya tabayyana kum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Al-khayt, khayt zane, zare. Sai wani shi ma ya je ya samo zare baki ya kada shi da fari, sai ya aje, yana cin abinci yana kallo. Sai da ya da safe ya ga har gari ya waye da yana kallon shi. Sai annabi ce ba haka ake nufi ba, asuba ake nufi, alfijir da ke to arsa. Shi da aka ce khayt, sai ya ɗauka zaren ne, so zare ne da wanda yake gani. Sai ya siyo zare guda biyu, ɗaya baki ɗaya fari, saboda ya bi zahirin yadda aka ce zare,